Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake hada mu a wannan majalisi mai albarka, Markazin Sunna, nan bakin kasuwa, Zaria City. Yau Talata, daren Laraba, 9 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara 1442, kuma 13, 23 ga watan uku shekara ta 2021. Rana ce da muke karatu cikin wannan littafi Muktasar Akhdari na babban malami Abdurrahman Al-Akhdari, Allah ya masa rahama. Har yanzu ba mu wuce abin da ya shafi tsarki ba. A karatun da ya gabata mun gama magana dangane da abin da ya shafi alola da kuma wanka. Da babi na ƙarshe malam ya kwadaitar duba da abin da ya shafi wanka, ya ce bai dace ba ga duk wanda ya san ba zai iya bai amfani da ruwan sanyi wajen kawar da janabar da ke tare da shi ya kusanci iyalansa har sai ya tanaji abin da zai dumama ruwa. Mun yi bayani gwargwado dangane da wannan gaba ɗin, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Da yake dama tsarki ya kaskashi biyu, ko dai idan tsahara ma'iya ne ko kuma tsahara turabiyya. Wato nau'ikan tsarki biyu ne, ko dai tsarki na ruwa ko kuma tsarki na ƙasa. Mun yi magana akan abin da ya shafi at-tahara ma'iyya, tsarki na ruwa, bi ma'ana wato yanda ko kuma yanda ake amfani da ruwa wajen kawar da najasa da kuma samun damar a yi ibada. Wannan ya sa muka yi magana akan alola, ko tun daga tsarkin muka zo magana alola, kuma muka yi magana akan wanka. To da yake rayuwa da kuma duniya juyi-juyi, to tari da yawa abin da baka yi zaton zai same ka bai sai same ka. Halin da baka taba tunanin za ka tsinci kanka ba a ciki sai ka tsinci kanka. Da yake musulunci nan addini ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah da ya halicce mu don mu bauta masa ya bi dan hanyoyi da zai sauƙaƙa mana bautar. Wannan ya sa ɗin sai zan idan babu ruwa ko ba za a iya ba a amfani da ruwa, to Allah ta'ala ya shar'anta amfani da ƙasa, wanda wannan ƙasar idan aka yi amfani da shi ba zai ɗauke maka najasan da ke tare da kai ba, ba zai kauda maka shi ba, sai dai zai baka damar, ko wato zai baka damar ka yi ibada, ko ba haka ne ba? Wato kamar lalura ne ya same ka a matsayinka na ma'aikaci ko a matsayinka dai na wani abin nan, sai ya zan ka yi lozin wasu muhimman takardunka. Kafin ka samu, ina ga idan ka je kotu ko kai affidavit aka baka takarda, za ka iya nuna wanda ke nuna wannan takardar naka ya salwanta, ko ba ka ne? Saboda haka wannan affidavit da kai zai baka damar wannan sikirinin nan da za a yi ko wannan abin da kake nema zai iya baka damar ka samu wannan abin a yanzu, sannan a daidai kuma lokacin da kana fafutukan mai da takardunka. Haka ne ko? Haka nan taimama yake, zai baka dama ka yi ibada a lokacin da Uzurin da ya hana ka amfani da ruwa ya kau, ko sai ka koma ka yi amfani da ruwa kamar yadda yake. Wannan shine asali. Malam ya ce faslun fi tayammum. Wannan fasali zai magana ne akan abin da ya shafi taimama. Shine muka ce at-tahara turabiyya kenan. Shi wannan tsarki na taimama yana zama ne a madadin alola ko kuma wanka. Ma'anan taimama a yare irin na Larabawa, idan an ce at-tayammum ana nufin al-qasdu, bi ma'ana nufi, ka nufi abu. Allah ta'ala ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, bi ma'ana sai ku nufi ƙasa wanda yake mai tsarki. Amma a yare na shari'a idan aka ce at-tayammum ana nufin taharatin turabiyya tusta'malu fil wajhi wal yadaini bi niyyati istibahati salati wa nahwiha. Idan an ce taimama ana nufin wani tsarki ne na ƙasa wanda ake amfani da ƙasar a shafi fuska da kuma hannu da niyya wannan abin da aka yi ya ba da dama a yi sallah ko kuma a ɗaya daga cikin ibadan da da baya halarsa a yi saboda halin da aka tsinci kai kuma saboda lalurar da ake ciki a yanzu. A dunkule idan an ce taimama, wannan ɗin shine abin da ake nufi da shi. Dalilai daga Alƙur'ani mai girma da sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sun tabbatar da wannan ɗin. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Ma'ida: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Haka ne ko? Ko kuma suratul Nisa'i ne? Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana dangane da abin da ya shafi taimama. Idan kun zan bakwa da lafiya ko kun kasance a cikin halin tafiya, ko bayan gida ya zo ma ɗayan ko kun kwanta da matanku, sai zan ba ku samu ruwan da za ku yi wanka ba ko ku yi alola ba, tayammamu sa'idan tayyiban, ku nufi ƙasa wanda yake mai tsarki. Wato tarihin wannan taimama ɗin, hadisi ya tabbata wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya da sahabbai. Cikin wanda ya tafiya da su cikin iyalinsa akwai matarsa na Aisha, Allah ta'ala shi kara mata yadda. Ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai tafiya, kun san matansa tara, yakan yi ƙuri'a ne a tsakaninsu. Duk wanda rabanta ya fito ta ci ƙuri'a sai Annabi ya tafi da ita sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa malamai suka yi saɓani, wanda ke da mata biyu ko uku ko huɗu, sai lalurar tafiya ya kama shi, wace ce take da haƙƙin kai tafiyan da ita? Shin mai girki ne ko a'a? Sai malamai suka ce a ai shi rabon girki in ana zaman gida ne, yanzu ko hali na lalura za a yi tafiya. Wasu suka ce to tunda dai Annabi ƙuri'a yake yi, to kai ma sai kai ƙuri'a. Wasu kuma suka ce a'a, eh an baka labarin shi Annabi ƙuri'a yake. Ina ba da muhimmi. Shi matsalar zamantakewa na aure wato iya ruwa ne fidda kai. Kun gane ko? Yaya za ka yi gidanka ya zauna lafiya a matsayinka na mai gida? Ko ba haka ba ne? Ka iya kau da kai ka sassauci akan wasu buƙatu naka don a zauna lafiya. Ko ba haka ba ne? To, kun zira min ido. Mu ko ba magana aure muke ba. Kun gane ko?
Wasu malamai suka ce a sai ka duba wace ce za ta fi baka gudunmuwa a cikin halin tafiyar nan. Kuma zama wace ce za ta fi baka gudunmuwa a cikin halin tafiyar nan, kuma wace ce in baka za ta iya tsare maka gida? Dan dole sai ka ranka tafi, sai ka ranka waye, kai ka ranka auna. Wannan in ka tafi ka barta da 'ya'ya, to ka san sai abin da ka zo ka gani. Wannan kuwa in ka barta da 'ya'ya baka da matsala. Kun gane? Ana lura da wannan janibi. Wannan idan ka tafi da ita, ta yiwu yanayin tafiyar naka da ƙalubalen da za ka fuskanta, kana neman wanda zai taimake ka a kan aikin. Bari in ɗan ba da misali. Ni malamin makaranta ne ko? Wani lokaci daga jami'a sai a tura mu, wani lokaci a ce ka je Maiduguri, ko ka je Yobe, ko ka je Ilorin. Abin da za ka yi, amma da ya saka nan kwanan da ya dawo Gombe, ya je makin. To da aka ce ka je za ka yi makin ko za ka yi supervision, takaddun nan da za a yi makin, kila an baka fefa ne guda 1000, ana son ka yi makin nasu kuma kwana 7. Kana da mata biyu. Wannan profession ɗinta teaching ne. Kila kun gane? Wannan kuma profession nata daban, baya da alaƙa da teaching. Wace ce za ta taimake ka a wannan tafiyar? Ina fata kun gane. To duka dai mai gida yana lura da irin waɗannan, amma dai almuhim me zai haɗa kan matanka, ya za a zauna lafiya. Ina fata mun gane. Allah ya taimake mu. To shi dai manzo Allah sai zama dawo karatunmu, yana yawa yana ƙuri'a ga matansa wanda kuma duk rabon ta fito da ita ake tafiya. Wannan tafiya sai aka tafi da Nana Aisha. Suna tafiya, dare yayi, sun zo sun zauna sun yi zango a wani gari ko a wani ƙauye ko a wani daji, ko an zauna an huta. Bayan an tashi za a tafi, sai abin wuyanta ita na Aisha, Allah ta'ala shi kara mata yasa, sai ya tsinke daga wuyanta sai ya faɗi. Har an hau abin hawa, da ta lalaba sai ta ji alamar ba ta faji abin wuya ba ya faɗi. Ta gaya wa manzo Allah sassan, manzo Allah ce to ai ko sai a tsaya a nema. Aka kona aka kwantar ko aka zaunar da raƙumi, ana ta neman abun wuya ba a gani ba. Har ga lokacin sallah ya zo ya same su. Aka samu matsala, ruwan da suke guziri ya ƙare, kuma inda suke babu ruwa. Kun gane? Ruwan da suke ɗauke da shi a matsayinsu na matafiya ya ƙare. Saboda haka kuma wurin babu ruwa. Ai dama amfanin guzurin ruwan ke da za ka buƙaci ruwa a wani lokacin a inda ba ruwan. To sun zauna inda ba ruwan, an yi amfani da ruwan ya ƙare. Ga shi lokacin sallah ya yi. Sahabbai suka koma can suna ta magana. Ka gani, ta tsaye da shi, ta tsaida mana da tafiya can, ta tsaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwa, ga lokacin sallah yayi. Wancan group suna magana, wancan group suna magana, har magana ya fada kunnen mahaifinta sai na Abubakar, Allah ta'ala shi kara masa.
Kaga ai shi yana da tagomashin da zai je sa baki. Saboda haka je, ko da ya je sai ya iske wato Nana Aisha ta zauna ta shimfide kafanta, shi kuma mai gidan sallallahu alaihi wa sallam yana zaune a kusa da ita, har ma ya yi matashi da kafafuwanta ko kuma cinyanta yana bacci. Sai na Abubakar da ya zo ya sa hannu ko kuma wani abu da ya ɗan zungure ta, ce ke ce kika tsaye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kika tsaye da tafiya, ga ruwa ya ƙare, gashi nan wurin ba ruwa kuma ga lokacin sallah ya yi. Ce ta ji zafi, wato ta ji zafin zafi, ita ce zafi ma'anan zafin da raɗaɗin sukan da ya mata, amma dai ba ta son mai gida ya farka bai gama bacci ba, saboda haka ta daure. Mata kun da ake ji da maza, ba ta motsa ba dan kar manzan Allah ya motsa. To har dai manzan Allah dan kai shi ya farka, ko da ya farka ya fahimci ga lokacin sallah ya yi, gashi babu ruwa. Kun gane ko? Sai ayar Qur'ani ta sauka inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan shi taimama ɗin nan. Aka yi taimama, aka yi sallah. Bayan an yi sallah an tashi za a tafi. Ko da ɗagawa kawai sai ga abun wuya a ƙarƙashin raƙumin. Da haka bayan an ci ma an gaji. A wannan ya sa wannan sahabin, to ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sun sama ya je ya samu Aisha ya ce wannan ba shi ne farkon albarkan ku ba mutanen gidan Abubakar. Eh, ku kun saba ayan albarka ne, kun gaji albarka. Duk gashi an gama jan zafi, ashe akwai sauƙi, akwai abin da Allah ta'ala ya nufi. Wannan shi ne asalin wato taimama. Dalili kuma cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an fifita ni akan annabawa, ko kuma an bani wasu abubuwa guda biyar wanda ba a baiwa sauran annabawa ba. Na daga ciki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat al-ardu kullaha li wa li ummati masjidan wa tahura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya mani ƙasa gaba ɗaya da ni da al'ummata ya zan masallaci kuma ya zan wajen tsarki ko kuma ya zan abin tsarki. Ya ce fa aina ma adrakat rajulan min ummati as-salata fa indahu tuhurahu. Annabi ya ce duk inda sallah ya riske ɗaya daga cikin al'ummata to ya alolansa yana da wurin nan ne wajen sallarsa, kuma wannan ƙasa shine wato tsarkinsa, sai ya bugi ƙasa kawai ya taimama. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sa'ida tayyib tuhur al-muslim wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin fa idza wajada al-ma'a falyamassahu basharatahu fa inna dhalika khair. Hadisi wanda Imam an-Nasa'i da Abu Dawud suka rawaito, har ma da Daraqutni da Hakim da Tirmidhi, Allah ta'ala ya masa rahama. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙasa mai tsarki abin tsarki ne ga kowane musulmi in bai samu ruwa ba har tsawon shekara 10. Wato 10 nan ba gaya ba ne, ko da zai kai shekara 10 bisa kaddarawa bai samu ruwa ba, zai ta taimama da wannan ƙasa ne. Ya ce idan ya samu fa'iza wajadal ma, idan ya samu ruwa sai ya shafe ruwan, bi ma'ana sai ya alola, shafe fatan jikinsa da ruwan. Ya ce hakan shine alkhairi gare shi. Hadisi ne wanda a Nasa'i, Abu Dawud da sauran malamai suka fitar da shi. Ina fata mun gani. To idan mun lura da waɗannan nasoshi duka da suke magana akan taimama, duka an magana fa in lam walam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. Haka ne. Kaga a nan malam yana gaya mana dalilin da ke sa a taimama Daga ciki akwai rashin ruwa. Ayan nan da muka ambata ya faɗi dalilai guda uku wanda ake taimama. Daga ciki akwai as-safar. Ko Allah ta'ala ya ce wa in kuntum marda aw ala safari. Akwai rashin lafiya, shine ma a farko. Wa in kuntum marda. Na biyu, aw ala safari. Na uku, aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastum an-nisa wa lam tajidu ma'an fatayammamu. Kaga nan an ambaci abubuwa guda uku wanda su dalilin su yasa ake taimama. Rashin lafiya, tafiya, sannan ko da ana a gida amma ba a samu ruwa ba, ana iya yin taimama. Mun gane ko? Allah ya mana gudu. To akwai hikima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta yin taimama. Na ɗaya, wato ar-rukhsatu lil muslim. Allah ya shar'anta taimama dan ya sauke ga musulmi. Sannan wa an yasta'mala at-turab fi taharatihi idan qarra ila zalika. Mutum ya yi amfani da ƙasa dan ya samu tsarki, musamman idan ya samu tsananin bukatun haka. Wa annahu min hikmatillahi ta'ala an ja'ala ibadata ibn adam taduru bayna at-turabi alladhi huwa aslu ijadihi wa bayna al-ma' alladhi huwa aslu hayatihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya duk wani ibadan da musulmi zai yi, ibadan nan yana kai komo ne tsakanin ko dai a yi amfani da ruwa ko kuma a yi amfani da ƙasa. Na ɗaya, da aka ce ka yi amfani da ƙasa, ana tuna maka asalinka. Ƙasa ya bugi ƙasa, ko ba haka ba ne? Asalin Annabi Adamu menene? Ƙasa ne. Sannan ko kuma ya zan kai amfani da ruwa wanda yake shine dalilin rayuwarka. Waja'alna minal ma'i kullu shay'in hayy. In babu ruwa ba za ka rayu ba, kamar yadda ba da ba ƙasa da ba a same ka ba. To da aka same ka kuma in babu ruwa ba za ka rayu ba, sai aka sa waɗannan abubuwa guda biyu duk ibadan da za ka yi su ne ginshiƙan da za su baka damar kai ibada. Ina ba da mun gani. Ya sa malamai suka yi saɓani, to wanda ya tsinci kanshi inda babu ruwa babu ƙasa ba, ya ibadarsa take? Yana ba ruwa inda yake kuma babu ƙasa. Da?
Ana samun irin wannan wajen?
A? Ana samun mana. Misali na kusa nan kawai, idan an samu matsala a toilet a jirgi, ya yi ko bai yi ba? Ga lokacin sallah ya yi, to ya za a yi? Wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'a aqwalin yuhkina mazhaba. Mazhaba Imam Malik kenan. Wato zantuttuka guda huɗu ne wanda ya tsinci kanshi inda babu ruwa babu ƙasa. Wasu ka ce shikenan ibada ta bai. Wasu ka ce yusalli wa yaqdi, zai sallan haka nan, idan ya zan inda ya samu ruwa ko ya samu ƙasa zai rama. Wasu ka ce yusalli wa la yaqdi, zai sallah ba zai rama ba. To wani kuma wannan shine rajihin zance, shine gaskiyan zance, za ka yi sallan haka nan. Kun gane ko? Allah ya mana gudun. To madaba wannan matsala muke ba, amma dai a dunkule ibadan da Allah ta'ala ya sanya mana tana kai komo ne tsakanin abubuwan nan guda biyu, ko dai idan ana amfani da ruwa ne ko kuma idan ana amfani da ƙasa, wanda dukkan wannan Allah ta'ala ya sanya mana su don ya zama mana tana asalinmu da kuma abubuwan da suke taimaka mana a wajen rayuwa.
Allah ce muke. Malam ya ce wa yatayammamu al-hadir na manja wa yatayammamu al-musafir ne, haka ne ko? Yace wa yatayammamu al-musafir fi ghairi ma'siyatin, haka ne? Yace musafir matafi yana yin tafiya a tafiyar da ba na saɓan Allah. Wa yatayammamu abina al-hadir as-sahih li faridatin idza khafa waqtaha, wa la yatayammamu al-hadir as-sahih li nafilatin wala jum'atin wala janaza illa idza ta'ayyanat alayhi janaza. Haka ne? Malam ya ce matafi zai taimama ne a tafiyar da yake na da'a ga Allah. Sannan sai ce wa yatayammamu al-hadir as-sahih wal marid yatayammamu. Na yi tsallake ne. To wal marid, na'am, ya ce wa yatayammamu al-musafir fi ghairi ma'asiya, na'am, wato matafi zai taimama a tafiyar da ba na saban Allah. Wal marid, shi kuma mara lafiya, li faridatin aw nafilatin, zai yi taimama dan sallan farali ko kuma mai sallan nafila. To mu tsaya a wannan gabar. A wannan gabar malam ya ambace, ya fara bayani akan dalilin da ke halasta taimama. Na daga shi sai ka as-safar, tafiya, saboda faɗan Allah ta'ala aw ala safari. Sai na biyu, amma sai matafiyar ƙaidi da cewa fiye ghairi ma'asiya, tafiyar da ba tafiyar saban Allah. Mafhum kenan, tafiya idan ya zanna saban Allah ne ba za a yi taimama ba. Ina faɗan waje. Amma tafiyar da ba na saban Allah ba shine za a yi riƙo da rukusan can. Idan tafiya ya zan na saban Allah ne, to ba za a yi riƙo da wancan ruksa ba. Wannan shine fahimtar Malam Abdulrahman. Ina ba da mun gani. Amma babu wani nasi da ya goya bayan dalili akan cewa lallai babu wani dalili sarihi ƙarara wanda yake bayani akan cewa ba za a yi taimama ba sai a tafiya da tafiyar da ba na sabon Allah. Ina ba da mun gani. Wannan yasa sai wasu malamai suka ce a'a, shi dai Allah Tabaraka wa ta'ala tunda ya yi idlaƙin safar ya ce ko kuna a cikin tafiya, bai kuma ƙayyade ga irin tafiyar ba, to kowace irin tafiya ne ya halasta a yi taimama. Shi kuma Abdulrahman da shi da ire-iren shi suna kallon ai tunda Allah ne ta'ala ya ba da wancan ruksa, ina ba da mun gani, to ba da damar kamar a ce kai taimama kuma a tafiyar da yake ta saban Allah ne, to kamar akwai wani nau'i na kamar an baka damar ma kai tafiyar sabon da ba na saban tafiyar saban Allah ke. Tunda dai saban Allah kake, to ibadan ma da za ka yi a cikin sabo suna kallon Allah ta'ala ba zai karɓe shi. Ina ba da mun gani. Wasu malamai suka ce wannan akwai infitahul jiha, akwai bambanci. Ai ƙarawa barna dawaki ne. Ga ka tafiyar ba na ga tafiyar saban Allah, sannan a cikin tafiyan ga wani yanayi da ka samu wanda ya kamata ka yi ibada, sai kuma aka ce ba za ka yi ba. Shi kuma.
Kuma Allah ta'ala yana nufin rahama ne gaba, ba sau yake kai su wuta ba. Ina ba da mun gani da yake gani akwai bambanci. Zai ibadarsa kuma yana da ladan ibadarsa. Ina fata mun gani. Zunubin saɓon Allah kuma yana nan. Hakan nan suke cewa ga matsalar abin da ya shafi cin mushe ko makamantan irin waɗannan, wanda ya tsinci kanshi cikin tsananin jin yunwa. Suna kallon cewa idan tafiyarsa na saɓon Allah ne sai dai ya mutu, ba halasta mishi ci mushe ko abin da Allah ta'ala ya haramta ba. A sa'ilin da wasu malamai su kuma suke kallon a'a, ai an ƙara dabawa kenan, ya ci mushen ya rayu, kila ma ya tuba nan gaba. Ina fata mun gani. Saboda haka rajihin zance da yawa malamai suna kallon ko da tafiyan saɓon Allah ne, da mutum zai iya yin taimama, kuma ba wai ana ba da damar a yi tafiyan saɓon Allah ba. Ina fata mun gani. Sai dai mutum dama in dai ɗan adam yana nan a duniya, to jarrabawa takan zo, wata rana ka ga shaiɗan ya ribaci mutum ya je ya tsinci kanshi a inda bai ta yi ma ya yi nadama. To ga lokacin ibada ya yi, ta yi damarsa kenan kuma ta ƙarshe. Ina ba da mun to bai aiki riko da wancan rahusan ba ya je ma Allah da haka, to kaga laifukan za su yawa. Ina fata mun fahimci. Wace mas'ala, wace tafiya ce ta saban Allah, wace ce ba ta saban Allah ba?
Tafiya kamar zuwa.
Sai mu kasa tafiya nau'i uku. Akwai nau'in tafiyar da ƙarara zahirin abin da ke cikinta ma tafiyar ta ibada ce, ibadar kuma ta asali, wanda an nufa Allah ne da shi kaɗai ba wani ba. Ɗan adam bai da wani benefit nashi wanda zai ce ya sa yana son ya samu a duniya. Allah kawai yake neman yardansa. Kamar tafiya wajen da'awa, ko ba kawai tafiya aikin hajji, tafiya don sulhu, tafiya don zumunci, ko ire-iren waɗannan. To sannan akwai nau'in tafiya na biyu, shine tafiya don neman yadda mutum zai rayu. A matsayin ɗan kasuwa, ɗan kasuwa ko zai je don fataucinsa, don neman yadda zai yi rayuwa. Kaga dukkan waɗannan nau'ika guda biyu, kaga tafiya ne wanda in ka zo, tunda ita ne ma neman yadda za a yi a rayuwa, idan aka kiyaye dokokin Ubangiji, ai kaga shi ma zai juya daga rayuwa zan ibada, ko ba haka ba? Amma tafiyar da za a je shi kuma wanda yake ba dan waɗannan ba, dan ɗayan biyun nan ba ne, ba wa'azi za a ba, ba da'awa za a ba, ba zumunci za a ba, ba kasuwanci za a ba. Ina ba da mun gani. Ba neman yadda za a yi a rayu ne ba, ko kuma yadda za a yi a rayu ne amma irin hanyar da Allah ta'ala bai yarda da ita ba. To duk tafiyan da za a yi wanda abin da ya sa aka yi tafiyan za a kai ga wani abu ne wanda Allah ta'ala baya so, wanda Allah ta'ala ya haramta, to wannan tafiyar ita ce ake cewa tafiya cikin ma'asiya. Kamar me? To, Wanda saba Allah ne ko?
Dambe. Dambe to. Karta.
Da?
Karta, dambe.
Karta, ana tafiya don karta?
Eh, suna yan kulob wanda suke barin garin nan su je Lagos.
Karta a yi tafiya musamman?
Eh, yan kulob na ƙasa baki ɗaya.
Ake suna da kulob na za a yi wasan karta na ƙasa?
Eh, ai kulob ne.
Har ma shi ma na yi?
Ƙwarai.
Subhanallah. Ok, dama kuma karta haramun ne ko?
Na gaba ne.
Karta haramun ne, yana cikin lagu. To shi ma ƙwallon dai haram ɗin ne.
Sai kwan dambe.
Na?
Akwai caca a cikin ƙwallo.
Ok, akwai caca cikin ƙwallo?
Eh.
Shi ya haramta caca? Eh, shi ya haramta ƙwallon?
Eh.
Akwai caca dai a cikin ƙwallo amma ba duka ba. Ƙwallo ba haramun ba ne.
Shi yasa kuka gani ma da taka tsantsan.
Shi ba faɗa wala.
Ya ce malam baya faɗa ba haramun ba ne. Ni ina tsakiya ne. Ni ban ce ba haramun ne, ni ban ce ba haramun ba ne. Tambayan malamai nake yi. Ko ba haka ba ne? Shi dama ai ƙa'ida ce za ka lura, ko? Eh, ƙa'ida ce za ka lura da abubuwan da ke cikin abu, da daga nan ne za ka ba da hukunci. Tunda dai ƙwallon nan dai, wala Allah zamanin manzon Allah ba a san shi ba.
Na'am.
Wala Allah zamanin sahabban annabi ba a san su ba. Haka ne? To amma dai lagawu ne, wargi ne, wasa ne. Ko ba haka ba ne? Kawai ka ce ana motsa jini, ana samun kaza, ana samun kaza, ana samun fa'ida. To giya ma haka Allah ce fi.
Yi fa.
Ko ba haka ba ne ba?
Na kai.
Yas'alunaka anil khamri wal maisir, sai qul fihima.
Eh. Ism.
Kaga akwai manafi a giya.
Linnas.
Kaga ƙwallo ma akwai manafi.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Amma menene dalilin sa aka haramta giya? Wa ismuhuma akbaru min nafi.
Na fahimta.
To sai mu duba muga atham zunuban da ke cikin ƙwallo. To, an ce akwai caca,
Akwai tsare su.
akwai tsaraici,
Akwai kuma maza da mata.
akwai kuma haɗo maza da mata, akwai shagaltar da mutum da barin ibada, akwai haifar da gaba.
Eh. Eh. Eh.
Wato kamar dai inna ma yuridu shaitan ɗin nan an yi ya ku ƙara ke mun.
Eh.
An yi giya mene ma?
Bainakum adawa.
Fi maza.
Adawat.
Shi ma ana sa ran a sami irin wannan ƙwallo yana haifar da adawa.
Eh, ƙwarai.
Na aku faɗa mu yana haifar, ƙwallo na haifar da adawa, yana haifar da gaba.
Yana haifarwa. Ƙwarai. Sosai.
To sai ku auna sai ku ba da hukunci.
Yawa kuma yana sada zumunci.
Kuma yana sada zumunci.
Eh.
A to ai manafi ɗin kenan, ai shi ma giya ba yana sa.
Ana jin daɗi a wala.
Malam, kun san wani abu? Duk duniya bari in gaya muku wani magana ta babban mahaukaci. Babu masu zumunci da haɗin kai irin wanda suka yi tarayya a kan sabo. Kai ka taɓa ganin mai sacrifice ɗin mashayin giya? Ka taɓa ganin mai sacrifice ɗin mashayin taba? Ina zuwa, haka ne ko ba haka ne ba?
Haka ne malam.
A'a, ma malam ana yi sosai sacrifice.
To ba dawo. Ni fa har yanzu dai fa muna karatu ne, ba ya mun yanke hukunci ba ne. Muna dai ɗan aunawa ne ko?
Eh.
Ɗan taɓo na batu kar wanda ya mun tambaya. Kar wanda ya mun.
Zai karatu malam.
Amma dai malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa. Saboda haka shi matsala irin waɗannan yana da wahala ka ɗauka ba shi hukunci sai ka kalli abubuwan da ke ciki. Sai ka kalli abubuwan da ke ciki sai ka auna. In manafi ɗin ya fi azab ɗin, shikenan.
Eh,
In zunubin ya fi manafi ɗin, shikenan.
sai ka ɗauka.
Allah ya taimake mu. To saboda haka mu dawo tafiya in ba na saɓon Allah ba ne ba, in ji malam ya ce shi ne za a yi wa taimama, amma idan tafiya na saɓon Allah ne ba za a yi taimama ba. Haka ne?
Na'am.
Dalili na farko kenan. Sai ya ce, wal maridu. Dalili na biyu daga cikin dalilan da ke sa a yi taimama ya ce mara lafiya li faridatin zai yi taimama don sallan farali au nafila ko kuma don sallan nafila. Ko ba gwani?
Na'am.
Marid kuma dama shi kaga wani abu ne wanda yake karara. Hadisi ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wata tawaga da ya tura su, sai rashin, ina ga hadisin sa Ammar bin Yasir ko Allah ta'ala shi ko na sa Abu Dharr, Allah ta'ala shi kara musu yadda, wato hadisin Imran bin Hussein ke, Allah ta'ala shi kara musu yadda, ya ce wata rana sun kasance wato sun yi tafiya, sai janaba ya samu ɗayansu, wato sai ya mafarki. Bayan ya mafarki, hadisin Jabir dan Abdullahi ya ce kharajna fi safari fa saba rajulan minna hajrun fashajjahu fi ra'si. Wato mun yi tafiya wata rana, sai aka je ko wani mutum cikin su, inji Jabir dan Abdullahi, sai aka fasa mashi kai a cikin abin nan. Bayan kan shi ya fashe a cikin tafiyar dai, kan na nan dai da ciwo, an dai ɗan ɗaure, an ɗan samu sauƙi, sai suka kwanta bacci. Sun mahtalama, wannan mutumin da ke da rauni a kai sai mafarki. Ko da suka tashi da safe ko da asuba an zo za a yi sallah, sai ya faɗi to ga fa lalurar da yake ciki, ga kai a fashe, ga shi kuma wanka ya hau kan shi. Wa sa'ala ashabahu, sai ya tambayi mutanensa abokanan tafiyansa, har tajiduna li rukhsatan fi tayammum, shin kun sama za ku iya sama mana wani rukhsa ko da taimama in yi? Kun gane ko? Fa qalu la najidu laka rukhsatan. Suka ce ai mu ba wani rukhsan da za mu iya ce kana da shi. Eh, wa anta taqdiru ala al-ma, za ka iya amfani da ruwa kawai kai wanka. Faktasala, ai ko sai ya wanka, ya wanke kan nan tsaf, ashe ruwa ya shiga, sai ya mishi illa famata, ya mutu. Bayan ya mutu, Jabir ya ce falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da muka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ukhbir bi dhalik, sai aka ba manzon Allah labari. Faqala, annabi ya ce qatalahumullah, ya ce sun kashe shi, kai tar da su. Nan ba za ka ce kamar annabi yana cewa Allah tsine musu albarka ba. A larabci Laraba suna amfani da kalmar qatlu da sigogi da ma'anoni mabambanta. Yana daga cikin kalmomin da Laraba suna amfani da shi, amma sau ta da yawa ba su amfani da shi a ma'anarsa ta zahiri. Kamar dai annabi na nuna ba su kyauta ba, abin da ya kamata, wato ba su yi abin da ya dace ba. Shi annabi ya ce ala sa'alu idza lam ya'lamu, me zai sa ba su yi tambaya ba, da ba su yi tambaya ba in ba su sani ba? Fa inna ma shifa wal ai as-su'al. Annabi ya ce maganin jahilci ai tambaya ko? Innama kana yakfihi an yatayammam wa ya'siru aw ya'sibu ala jirhihi khirqatan thumma yamsa alayhi. Yace ai ya ishe shi ya taimama ko? Ya yakfihi an yatayammam, ya ishe shi ya taimama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma har ma in yana kallon zai iya yin wankan, sai ya samu wani bandeji ko wani abu, sai ya ɗaura wajen raunin, sai ya shafa a kan shi, wa yaksilu sa'ira jasadi, ya wanke sauran jikin shi. Wannan hadisi Abu Dawud da Ibn Majah da Daraqutni suka rawaito shi. Allah ta'ala ya mana gode. Wannan yana nuni akan cewa ashe mara lafiya idan ba zai iya wanka ba, to zai koma ne zuwa ga taimama. Kuma wannan taimaman zai ba shi dama ya yi ibadarsa ta farali, ya yi ibadarsa ma ta nafila. Wa yatayammam al-hadir as-sahih li faridatin idza khafa khuruj waqtiha. Sai malam ya ce wa yatayammam al-hadir as-sahih, mazaunan gida shi kuma lafiyayye zai taimama, wato idza wa yatayammam al-hadir as-sahih al-fara'id, ko haka ne?
Eh.
Wato mazaunan gida lafiya zai taimama dan sallan farali, amma idza khafa khuruj waqtiha. Shi ma malam sai ce idan ya ji tsoron fitar lokaci. Kaga a nan sai malam ya sanya kuma sharadi na huɗu ko na uku, dalilin da zai sa a yi taimama sai idan mutum yana jin tsoron fitar lokaci. Ina fata mun gane.
Wato matuƙar mutum ba lalura yake da shi ba, ba lafiya, wato ba rashin lafiya yake ba, ba matafiyi ba ne shi, a yana zaune gida. Na ba da gani dalili cikin dalilai ya same shi, sai ya zamana gashi kuma ba zai abin nan bai samu ruwa ba, shi to zai jira ne har zuwa ƙarshen lokaci bisa wannan fahimtar. Wai kana malamai na da nazari da ta cewa akan wannan matsala din, shin sharaɗi ne sai in ba a samu ruwa ba, ko me ake nufi da rashin samun ruwa? Kuma ina kallon kamar lokaci ya ja, kuma gashi yau za mu yi tashi. Eh, za mu yi tashi yau. Mun dai ɗan taɓa abin da ya kamata mu ce, in Allah ta'ala ya dawo da mu za mu tashi wannan babin ne. Dan kila karatun ya tafi mana son mai daga nan ɗan wasa ƙwaƙwalwar da aka yi kowa zai je ya wasa. Ko ba ga wani ba. Idan aka dawo kuma kila mu samu matsayin ƙwallon kai tsaye. Naktafi bi hadha wallahu ta'ala ala wa alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, kan maganar ƙwallon nan ina iya tuna wani abu da ya faru zamanin Malam Abubakar, Allah ya gafarta mai, ko ka tuna.
Na.
Wani sarki da ya kawo ziyara sun zo ƙwallo.
Na.
Sun zo ya zo kallon ƙwallo sarkin Kaduna.
Eh.
Sai ce a biya a je a gaishe da malam.
Na.
To da suka zo sai sarki ya tambaya, to Allah gafarta malam, yanzu za mu cika sallah ne ko za mu yi ƙasar? Eh, ko ce kawai maganar ƙasar ma ba ce ma ba shi.
Eh, duk matsalar ɗaya ne.
Eh, duk matsalar ɗaya ne. Sai ya ce ai sarki zai cika sallah ne.
Eh.
So tafiya ne ta saƙo. Su kuma to fadawa suka ce kuma akara makalla mu ba sai ce ku za ku ƙasar ne. Tunda ku kun rako sarki ne, shi kuma sarki ya zo saƙo ne.
An ji malam manya, su ‘yan cika fada ne, su ‘yan cika fada ne, tilasta su aka yi, saboda haka shi ya sa su hukuncinsu ya bambanta da na jagoran tafiya.
Na eh, sun cika fada. Eh. Eh.
Allah ji kan malam.
Assalamu
Allah da ya wa alaikum salam.
Malam, tambaya na akan mutumin nan na ƙarshe wanda malam ya kawo, ya ce yake cewa shi gashi mazaunin gida ne kuma lafiyayye ne. To babu matsalan cewa ko janaba ko rashin lafiya. A'a, malam sai ya ce idan khafa khurujul waqti yana iya yin taimama. Ya abun yake?
A'a, dama ai yana magana ne bayan ya gaya maka waɗancan dalilai. Rashin lafiya, tafiya, duk an gina su ne akan mutum ba zai iya amfani da ruwan ba. Kila ka gane. Saboda haka hatta marid nan da ya ce mana menene idza khafa khuruj wa kaduba, ai sai da ake maganar rashin lafiya. Kila ka gane. Ba wai mujarradin fitar lokaci ne zai ba shi daman ya taimaman ba. A'a, sai da irin sai da wancan lalura. Duk da yake ba na son na faɗaɗa ne sosai don akwai zantuttuka da yawa wanda ya kamata mu ba mawdu'in haƙƙinsa a zama na gaba insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Malam, to mutumin da ko janaba ko dai wani lalura ko rashin lafiya ya same shi, ba zai iya taɓa ruwan ba, to yana so ya taimama, sai ya zamana kuma yana cikin ɗaki ne. Ƙila ba zai iya fitowa ya samu ƙasa ba. Duk da yake na taɓa jin wasu suna ganin wai za a iya yi kamar da garu haka. To mene ingancin wannan magana?
To ala kulli halin duk karatun na gaba, amma ka dai kafin dai a kai, mara lafiyan da ba zai iya fita ba za a iya ɗibo masa ruwa ya taimama, za a iya ɗibo masa ƙasar ya taimama. Garo irin wannan ba a taimama a kan shi, Allahumma sai in ya zama na ba a da yanda za a yi. Sai a cewa duk abin da sana'ar ɗan adam ya jirkita shi ba a taimama a kan shi, sai idan an kai wani fit da ba shi ke nan abin da aka samu. Kaga ko da muke maganan wanda ya tsinci kanshi a inda babu ruwa babu ƙasa. Ko? Baya, yanzu an shiga cikin lalura. Zai bugi sit ɗin jirgin ko makamantan shi ya taimama ya sallah.
Ya haƙuri malam. To Idan ya zamana ko akwai ruwan sama da ya zo, kenan ya kamata mutum ya rinƙa zama cikin, ya zamana akwai ƙasa kenan a ɗakin ka, ƙila ruwan sama zai iya zuwa wata ran kana so ka yi taimama, ƙofar ɗakin kuma ya iya.
Ana maganan wane? Kar ka buɗe mutum irin abin da muke condemning wanda mata suke yi.
Yawa ya
Su rinka ɗebo ƙasa suna sa a ƙarƙashin gado.
Wato ai
Janaba same su su ki wanka sai za su yi wanka da azahar.
Za su yi biya ba.
Ko ba gaba ne ba? To wannan kaga ba kyau. Amma mara lafiyan da yana zaune ne a ɗaki baya ko fita, rashin lafiya ya tsanani, wannan ba laifi dan an samu ƙasa an zo an aje mishi ya rinka taimama, dan kila wani lokacin sallan zai zo ba wani kusa. Ko irin gidan yan gayu ne, gidan mala'ul ladina amanu, ƙasan sai an yi mil guda kafin a je a samu. Na'am.
Magana akan 15 ga wata.
Na'am.
Irin addu'o'i, akwai addu'o'in da ya kamata manzon Allah
A duk waɗannan bid'o'i ne da ake kawa dangane da Lailatul Nisfi Sha'ban ko daren 15 ga watan Sha'ban, har a kirkiri wani sallah da sauransu.
ko shi ake
Dukkan waɗannan bid'o'i ne wanda ma anzalallahu biha min sultan. Abinda muka sani dangane da wannan watan shine na Aisha ta nuna ba a san wani wata da annabi ke yawaita azumi a cikinsa ba irin wannan wata. Har ma wani ruwaya ana nuna annabi yana azumcin shi duka. Sai malamai suka ce dukan da ake nufi ana nufin mu'azzam, yana azumtan mafi yawan shi. In ba haka ba, ai na Aisha ta ce babu watan da annabi aka ga ya azumce shi kakaf irin Ramadan, yana yi ne da yawa a ciki. Da wannan ne yasa suke cewa wancan hadisi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Ramadana ya raba, I mean idan watan Sha'ban ya raba ƙarfe azumi. Idan ya tabbata ya inganta, to ana nufin ibtida. Kun gane ku? Wato kawai mutum ya kirkira azumi, yana zaune bai fara azumi ba sai da wata ya raba fara azumi. Kun gane ku? Amma wanda ya saba azuminsa na Ramadana na Sha'ban yana iya share har 20 da wani abu, amma an so ya bar wasu kwanuka na ƙarshe in ya kai kamar 25 ko sama da haka sai ya bari. Cikin dalilan da ya nuna cewa ana yin azumi bayan nisfu Sha'ban, ai hadisin da annabi ke hani akan sawmi yawmi shak, ko ba ga wani annabi ya ce la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn, ko sai ce illa sawm yasumuhu ahadukum aw kama kana. Annabi ya ce kar ku gabaci ramadana da azumin kwana ɗaya ko biyu, ya ce sai dai azumin da mutum ya saba yau da kullum, wato shine kamar na Litinin da Alhamis. A gani? To a watan abinda annabi kuma ya hana kawai shine azumtan yawmin shak, shine can ya hana, wato dan mutum ya hada ya ce to an daɗe fa ana 29 nan fa, ni dai baran fara tun yau. Kila mun gani. To wannan ba shi kyau. A sannan duk wani ibada da sallah da wasu zikirori da wasu addu'o'i da kuma wasu falaloliya da ake kintata ake girba ake faɗa dangane da wanda ya sallah ko ya karanta kaza zai samu a wannan watan, dukkanin su ƙarya ne. Babu abin da ya tabbata daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya tabbata kenan kawai azumi. Mun gane ko? Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara maimaita mana kaifiyan yadda ake taimama.
Ai ba mu ma yi maganan kaifiyan yadda ake taimama ba, ba mu zo kan shi. Amma dai a dunkule kaifiyan yadda ake taimama, wato bugu ne ake yi, ana bugun ƙasa ne a shafi fuska da hannu. In an so, ruwaye guda biyu ne, ana iya farawa da fuska sannan hannu, ana iya hannu sannan fuska. Wato kamar haka shine ya tabbata a sunna, mutum ya bugi ƙasa haka, kun gane ko? In ya ɗago sai ya kakkaɓe haka, ko kuma ya hure. Ina fata mun gane, sai ya shafi fuskar shi. Kun gane ko? Bayan mutum ya shafi fuska kuma sai ya zo sai hannunsa haka. Kun gane? Bugu ɗaya ne. Ko kuma in ya ɗago haka ya kakkaɓe ya fara hannun, kun gane? Sannan ya zo fuska haka. Wannan shine ya tabbata a sunna. Amma shafa da ake har zuwa nan, zuwa nan, Kun gane, har ma a ce ba a raba su haka za ka yi duka ko haka a ce sai ka zo haka, ka zo haka, ko sannan kai haka, kai haka, ka zo haka, kai haka, kai haka, kai haka, sannan a ce kai haka, ko ka juyo, ko ba haka ba? Wannan bai inganta. Kun gane, Ibn al-Qayyim ya wani magana mai ban sha'awa dangane da taimama. Ya ce abubuwa guda huɗu ba su tabbata ba daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce babu hadisin da ya tabbata a kai. Ya ce bugun ƙasa sau biyu da kuma wato shafa hannu zuwa murafukai, duk ba su tabbata ba. Abin da ya tabbata shafa ne zuwa ƙugu kawai, bugu kuma ɗaya kawai. Mun gane. Da kuma ƙudurta cewa ba a sallah biyu, kowace sallah sai ka yi mata taimama, ko duk ire-iren waɗannan ba su tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dai idan mun zo cikin karatun insha Allah, in muna da sauran rayuwa za a yi, ba mu kuma wasu za su dasa insha Allah. Na'am.
Ina Malikiya suka samu? Ina Malikiya suka samu bugu biyu ne?
Na'am. Manjawa.
Malikiya, ina ka samu bugu biyu nan, ina ka samu bugu biyu?
Eh, hadisin dai bai inganta ba.
Malikiya.
Ina ganin wannan bugu biyan to da aka san shi da gashi a littafanmu na gida, ina aka samo shi? Hadisi ne bai inganta ba ne. Kuma tun farkon karatun mun yi shimfiɗar yiwuwar samun irin waɗannan matsalolin dama, kuma mun faɗi dalilan da yasa ake samun irin waɗannan matsalolin. A lokacin, kun ga lokacin da mafi yawa su malamanmu waɗancan na asali su Imam Malik da sauransu, kun ga ba a yi confining ilimi ba, ko a lokacin ne ake, saboda kowa abin da ya zo gaba gare shi yake ba da hukunci a kai. Wata rana mutum yana da ran shi sai ya gano ya kuskure ya gyara. Kamar shi kanshi Imam Malik haka ya tabbata da an yi haka da yawa da shi a rayuwarsa. An samu wannan matsala tare da shi akan matsalar haila, ya ba da fatawa ya sauƙi. An samu haka akan alula, tsefe yatsu ko? Ya ce babu kyau, bai zama ba a sunna, daga baya da ya ga hadisi ya zo ya gyara. To wasu kuma sai bayan mutum ya mutu ne ake ganin gyaran sai a gyara. To wannan shine dalilan da yasa kake ganin littattafan sun cika da irin waɗannan. Ibn Taymiyyah ya littafi mai ban sha'awa dan wayar da kan al'umma akan irin waɗannan matsaloli. Shin ya masa suna Raf'ul Malam anil A'immati al-A'lam. Na'am. To duka duka wannan zangon mun zo ƙarshen wannan zango ɗin. Saboda haka za mu tafi kamar yadda na ce za mu yi tashi yau. Sai kuma idan Allah ta'ala ya kai mu bayan sallah zai mu dasa da izinin Allah. Duk da yake wasu za su ga yau 9 ga wata ne, muna da kamar kwana 20 ko 10 da yawa. To amma akwai shirye-shirye. Normally idan lokaci irin wannan ya yi, mukan yi amfani da damar mu ɗan shirya muhadarori don ƙara tunatar da juna akan shi wannan ibadar da muke fuskanta. To kuma abin da nake kallo zai wahala ko dai ya zan rana a ta yau ɗin za a fara ko kafin haka ko bayan haka kaɗan. Saboda haka ba zai yi mu ci gaba da karatu kuma daidai irin wannan lokacin tsakanin magariba da isha ne ake. Saboda haka shi ya sa dole duk karatuttukan a wannan satin za mu dakatar da su, sai kuma idan Allah ta'ala ya nuna mana wancan lokaci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu, ya kai mu Ramadana ɗin, kuma ba mu ikon cin riban wato Ramadana ɗin. Allah ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu.
Amin.
Wannan shine ƙarshen karatunmu. Da fatan kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Kuma inda wasu tuntuɓen harshe da kuma wani zai ji kila kaman an ɗan taɓo shi, ba manufar a taɓo mutum ba ne. Matuƙar dai a taɓo matsalar ne kowa ya ji kuma kowa ya ɗauki matakin gyara. Wani lokaci kai da kanka kake karatun kakan taɓo kanka sai ka ji tsam, sai dai dole ka ji, dole dai ko ba ka jin daɗi kai ma ka faɗa. Ko ba ka ba?
Na'am.
Kaga dara ta ci gida kenan. Saboda haka wannan shine dai a taƙaice. Kuma ina mana Nasiha dai da mu ƙara jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu taimaka ma junanmu. Wannan Ramadanan, duk da yake kowane shekara za ka ji ana faɗin ba a taɓa ganin irin na bana ba, wato irin na kowane shekara sai an ci irin haka. To tabbas akwai damuwa dai kamar yadda kowa shi damuwoyi iri. Idan azumi ya zo akwai buƙatu da yawa, duk da yake wasu buƙatun muna ɗaura ma kanmu ne ma an zalla biya musu. To ya muka ɗauki watan azumi wata ne da za mu bararraje, mu rinƙa overloading kawunan, ko ba haka ba ne? Duk ɗan ragen da muka samu na cefanen rana, to sai an fanshi da daddare har ma a ƙara. Wani lokaci har ka ga inda za a yi lissafi, sai ka ga yanda ka kashe kuɗi da Ramadana a ci wajen fagen ciyarwa kawai, sai ka ga kila a watan da ba na Ramadana ba baka kashe wannan kuɗi. Dare zai yi, sai ka ga an yi koko, an yi ƙosai, ko an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Za a tara maka abinci kala takwas. Yasa bincike ma ya tabbatar da ba watan da aka fi yawan kasassaki musamman da safe, wato irin Ramadana. Ko ba haka ba ne? Mene dalili? Mene dalili? Wannan ciye-ciyen da ake da dare. An ci da daddare kuma bayan 'yan awanni an sake loda. Saboda haka ciki yana yawan ɓaci. Saboda haka mai ƙoƙari dai gani wanda kuma wasu wannan ta wasu kenan, wasu kuma wallahi ɗayan nan ma ko kwaf bai da shi. Gashi tun yanzu ana magana buhun gero ya tasan ma 25,000. Gari ya ƙauye a Soba jiya ana cewa 22,000, 22,500. Wani buhu ɗaya ba zai ishe shi ba a wata. Ko ba haka ba? Shinkafa nawa?
48.
Na?
48.
To, kaga ai hawa biyu ne ko? Shinkafan ga dai sunan dai, shi ma dai
38, 40.
Ƙasa ba za ka samu ƙasa 20,000 nan ba. Ko mummunin ta kuwa. Tamu ma ta gidan, to wancan ma ana samu?
A samun ce aka so ne ba shi aka sata abu.
To, ala kulli halin ka gani, saboda haka wanda Allah Ta'ala dai ya sa yana da ɗan shi, to a kula da 'yan uwa, a kula da abokan arziki, ko a kula da dangi. Kuma irin abubuwan da ake yi a masallatai, wanda da Allah ya ba iko, kar ku gaji. Salo ne na da'awa, musamman a irin yanki irin namu. Kar ku gaji. Ku yi accommodating mutane, komin yawansu, duk wautan da duk abin da za a yi. Ina fata mun gane. Zo da kunu, ku zo da abin nan, kuma a sa suga ya ji. Mai lemo ya kawo, mai suga ya kawo. Kun gane? 'Ya'yan makwabta da aka san, ku duba 'ya'yan makwabta marayun da ke area, ku ɗinka musu kayan sallah. Ko? Ire-iren waɗannan masallatan da kuke tare da su wanda kuka san ba su da shi, ku ji kansu, ku taimaka musu. Ina fata mun gane.